Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu duba wani muhimmin labari daga Najeriya game da dalilin da yasa aka samu jinkirin fara biyan sabon ƙarin allowance ga masu yi wa ƙasa hidima a ƙarshen NYSC, wato National Youth Service Corps. Shugaban hukumar, Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad, ya bayyana cewa wannan jinkiri ya biyo bayan rashin sakin kuɗin daga gwamnati. Ga cikakken bayanin wannan lamari. Shugaban hukumar NYSC, Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad, ya bayanin kan dalilin da yasa aka samu jinkirin fara biyan sabon ƙarin allowance ga masu yi wa ƙasa hidima. A cewarsa, wani bata sakar wa hukumar kuɗin da ake warewa ba don biyan waɗannan ƙarin ba, shi yasa aka samu wannan tsaiko. A cikin kwanakin baya, gwamnati ta sanar da ƙarin allowance ga masu yi wa ƙasa hidima, wanda ya ja hankalin mutane sosai, musamman matasa masu hidimar ƙasa. A halin yanzu, duk da an bayyana cewa an fara biyan sabon allowance ɗin, masu hidimar ƙasa sun nuna damuwarsu kan rashin ganin wannan ƙari ga kuɗin allowance ɗinsu. Gidiya Ahmad ya ce hukumar NYSC tana sa ran gwamnati za ta biya kuɗin cikin lokaci nan kusa, domin tabbatar da cewa an fara biyan sabon allowance ɗin kamar yadda aka tsara. Ya ƙara da cewa jinkiri ya biyo bayan wasu tsare-tsaren ne da gwamnati tarayya ke yi a halin yanzu, musamman a wajen tabbatar da cewa tsarin kuɗin ya samu kyakkyawar kulawa. Masu yi wa ƙasa hidima a faɗin Najeriya sun nuna damuwa da rashin ganin sabon ƙarin allowance ɗin da aka yi musu alƙawari. Wasu daga cikinsu sun ce suna fuskantar ƙalubale na tattalin arziki a wuraren da aka tura su, musamman ganin cewa farashin kayan masarufi ya ƙaru sosai. Allowance ɗin na 33,000 da suke karɓa bai wadatar da buƙatunsu na yau da kullum ba, kuma sun yi fatan wannan ƙarin zai kawo sauƙi ga rayuwarsu. Sai da ƙasa da dama sun nuna rashin jin daɗin su game da jinkirin biyan sabon allowance ɗin, inda suke fatan gwamnati za ta yi sauri wajen sakin kuɗin don su fara amfana da shi cikin gaggawa. Gwamnati na ci gaba da aiki tare da sassan da abin da ya shafa don tabbatar da cewa an samu kuɗaɗen za a biya masu yi wa ƙasa hidima wannan sabon allowance. A halin yanzu, ana fatan za a saki kuɗin nan da ba jimawa don tabbatar da cewa an biya allowance kamar yadda aka tsara. Gwamnati na ƙoƙarin ganin cewa tsarin na tafiya yadda ya dace, ta tabbatar da cewa an biya masu yi ma ƙasa hidima wannan ƙari a cikin lokacin da ya dace. Ƙarshe dai, wannan jinkirin fara biyan sabon ƙarin allowance ga masu yi wa ƙasa hidima ya biyo bayan rashin sakin kuɗin daga gwamnati ne, kamar yadda shugaban hukumar NYSC, Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad, ya bayyana. Duk da haka, ana sa ran cewa za a fara biyan wannan ƙarin nan ba da jimawa ba idan gwamnati ta saki kuɗin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a labaranmu na yau da kullum da samun sabbin labarai kan wannan batu da kuma sauran muhimman abubuwa da ke faruwa a Najeriya. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa da samun wasu sabbin labaran.